Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran ranar daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Sanata Oluremi Tinubu, ta yi kira ga 'yan Najeriya da su kasance masu tsaftar muhalli don inganta lafiyarsu. Gwamnatin jihar Adamawa ta fara gina sabon sansanin masu yi wa ƙasa hidima na NYSC a jihar da nufin inganta walwala da jin daɗin su. Rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi ta kama wani mutum da ke damfarar mutane da sunan samar musu da aiki. Yayin da rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta kuɓutar da wani mutum da aka yi garkuwa da shi. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Litinin 7 ga watan Sha'aban shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Sanata Oluremi Tinubu, ta buƙaci 'yan Najeriya da su kasance masu kare muhalli da tsaftace shi. Uwar gidan shugaban ta bayyana hakan ne a Abuja a ranar Litinin a saƙonta na zagayowar ranar tsaftar muhalli ta duniya ta shekarar 2026. Taken wato ranar ta bana shine muhimmancin tsaftar muhalli ga al'ummar duniya. Ta ce tsaftar muhalli ya rataya ne a wuyan 'yan Najeriya, tana mai cewa ranar na tunatar da muhimmancin tsaftace muhalli. Ta kuma buƙaci 'yan Najeriya da su rungumi aƙidar tsaftar muhalli don ingantawa da gudanar da rayuwarsu mai inganci da ƙoshin lafiya, inda ta ce hakan zai samu ne ta hanyar tsaftace muhallansu. Ta kuma taya ɗaukacin 'yan Najeriya murna da zagayowar ranar tsaftar muhalli ta duniya. Gwamnatin jihar Adamawa ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmad Umar Fintiri ta fara gina ɗaya daga cikin sansanonin masu yi wa ƙasa hidima ta zamani mafi girma a Najeriya. Aikin ginin sansanin wani sabon ƙuduri ne na ci gaban matasa da walwalarsu, musamman masu yi wa ƙasa hidima. Aikin, wanda a halin yanzu ake ci gaba da gudanar da shi a garin Yola, babban birnin jihar, an yi shi ne domin samar da yanayi mai kyau ga masu bautar ƙasa da aka tura jihar. Haka kuma gwamnatin na baiwa masu bautar ƙasar alawus-alawus na naira 30,000 ga masu bautar ƙasar da nufin inganta rayuwar matasa a jihar. Gwamnatin ta ce sabon sansanin na horaswa na NYSC zai ƙunshi ɗakunan kwana na zamani, gurin horas da masu bautar ƙasar da sauran muhimman ababen more rayuwa a ciki. Ƙungiyar tallafawa tagwaye ta Najeriya ta sha alwashin ci gaba da share hawayen tagwaye ta hanyoyi da dama. Shugaban ƙungiyar na ƙasa ne ya bayyana haka a yayin taron da aka saba yi kowacce shekara. Abubakar Murtala Ibrahim na da ci gaban rahoton.
Ƙungiyar tallafawa tagwaye ta ƙasa ta gudanar da taron da ta saba yi duk shekara domin sada zumunci da kuma duba buƙatun tagwaye waɗanda suke buƙatar tallafi domin a tallafa musu. Manufar kafa ƙungiyar dai shine gano matsaloli da kuma warware su, musamman a tsakanin tagwaye a Najeriya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Hassan Tijjani Salihu, ya bayyana wa Matashiya TV cewar sun saba gudanar da irin wannan taro domin sada zumunci har ma da duba buƙatu da ke tsakanin tagwaye tare da duba hanyoyin da za su bi domin tallafawa junansu.
To alhamdulillah, shi wannan taro dama ana yin sa ne duk shekara. Aka ce an shiga sabuwar shekara miladiya, to dama a yanda aka saba ana yin sa domin a zo a ga juna, a gaisa, a ji daɗi dai, domin wanda ka jima baka gan shi ba, saboda wancan taro da ake shi na taro ne wanda ake kiransa World Twins Day. Shi kuma wannan ƙungiya tana ƙirƙirarsa ne domin, kamar yadda na faɗa, a ga juna, a gaisa, a yi farin ciki, a yi murna, kowa ya koma da farin ciki gida. Wannan shine makasudin yin wannan taro duk wata na Kamar watan ɗaya sabuwar shekara kowace shekara.
Wannan taro ana yin sa AGM, ma'ana Annual General Meeting. Taro ne wanda ake ƙirƙirarsa duk shekara, ana yin sa domin gabatarwa da duniya da 'yan uwa abubuwan irin nasarorin da muka samu da ci gaba da kuma matsalolin da muka fuskanta, domin inda muka sami nasarori mu ƙara akan yanda aka samu, inda muka samu kamar matsaloli a kai sai mu samu mu ga ta yadda za mu gyara domin mu hari gaba kar a samu wayannan matsalolin. Wannan shine makasudin ƙirƙirar wannan taro, ana sanar da 'yan uwa duk irin ci gaban da aka samu.
Ya ƙara da cewa duk da cewar wannan ba shine taron da aka saba yi na ranar tagwaye ta duniya ba, amma sun ga dacewar yinsa a watan Janairun kowace shekara domin duba matsalolin da suke a tsakaninsu tare da samar da hanyoyin warwarewa. Wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron sun bayyana farin cikinsu da kasancewa a cikin ƙungiyar tare da yin kira ga sauran tagwaye da su kasance masu haɗin kai, tausayi da ƙaunar juna domin samar da ci gaba a tsakaninsu.
Eh, akwai 'yan jihar Kano, akwai wanda suka zo daga wajen jihar Kano, akwai wanda suka zo daga Yobe, da kuma wanda suka zo daga wasu jihohin namu na wannan. Akwai 'yan Jigawa, Katsina, ga 'yan Kaduna, duk muna tare da su a wannan taro namu mai albarka.
Duk da kasance wannan shekara ta kewayo ni kaɗai na samu zuwa saboda ɗan uwana na uzuri yana zuwa. Amma gaskiya mun daɗi, mun daɗi. Dalili anan shine wannan abin farin ciki ne irin wannan rana a ce ka halarci guri ka ga ƴan uwan aihuwarka, ma'ana ƴan biyu kusa sama da sai 2000, 1000, 1000, ƙasa da haka. Ai a ce alhamdulillah.
Ba abin da zan ce, ina wa Allah godiya, ina farin ciki sosai. Gashi mun taso daga wani gari mun zo ni an karɓe mu haba haba, an ba mu gurin zama, abinci, ruwa. Gaskiya ba abin da zan ce sai dai Allah ya ƙara haɗa kawunan mu.
Gaskiya mun ji daɗi sosai, musamman ma yadda muka zo muka ga 'yan uwa maza da mata, kuma sannan mun ji daɗi sosai.
Sosai mun ji daɗi sosai matuƙa, kuma mun yi farin ciki dangane da sababbin fuska da muka gani wanda a waccan shekarar ba mu gansu ba. Yanzu wannan shekarar da ta zo kuma Allah ya ƙara haɗa fuskokinmu da waɗansu.
Gaskiya dai farin ciki iya farin ciki, kuma gaskiya muna murna. Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, saboda gaskiya dai in ka zo mata yan biyu sai ka ɗauka babu ɗaya ɗaya a duniyar nan. Ga mu nan kuma Allah ya sanya farin ciki a cikin gaba ɗaya zukatan mu. Wala muna murna sosai, mun gode wa Allah kuma Allah da ya halicce mu a yan biyu.
Gaskiya na yi farin ciki sosai da sosai, kuma ina gode wa Ubangiji da Allah ya sa ya yi mu a yan biyu. Gaskiya na ji daɗi sosai da sosai, na yi farin ciki sosai da sosai.
Allah kuma ya maimaita mana wannan taro. Mun ji daɗi a sosai, an faranta wa kowa. Uban Allah, alhamdulillah, Allah ya ƙara maimaita mana fiye da haka don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mun ji daɗi kuma mun yi nishaɗi, alhamdulillah. Allah ƙara haɗa kan mu haka.
Mun ji daɗi da muka ga twins ƴan uwanmu.
Na ji farin ciki sosai, na ga 'yan uwa da abokan arziki, an sada zumunci sosai da sosai. Ina farin ciki, Allah ya maimaita mana.
Gaskiya muna farin ciki kuma muna fatan Allah ya sa a ɗore.
Mun yi farin ciki sosai da zuwan mu.
Daga ina kuka zo?
Daga Daɓai.
An gudanar da taron ne a unguwar Gwammaja da ke ƙaramar hukumar Dala a Kano. Tagwaye maza da mata ne suka halarta daga jihohin Yobe, Jigawa, Kaduna, Katsina da sauran jihohin Najeriya. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran rana kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojin ku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta Ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta kama wani da ake zargi da damfarar masu neman aiki 175 bisa zargin samar musu da aikin ciyar da abinci a makarantu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bashir Usman ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin a birnin Kebbi. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya ce a binciken farko da aka yi ya nuna cewa wanda ake zargin na bayyana kansa a matsayin yana da hurumin sauƙaƙa ayyukan yi a makarantun firamare da sakandare na gwamnati wanda ta amince da shi. Kwamishinan ya ce an kama wanda ake zargin ne bayan samun bayanai a kansa. Ya ce a halin yanzu ana gudanar da bincike bayan wato kafin ɗaukar matakin gurfanar da shi a gaban kotu. A nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta tabbatar da kisan wani sufeton 'yan sanda da aka yi da tawagar 'yan wato inda tawagar 'yan sanda ke ƙoƙarin ceto wani da aka yi garkuwa da shi mai suna Haruna Lawal a ƙauyen Olorunda da ke Ojungbodu a ƙaramar hukumar Oyo ta Yamma. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Olayinka Ayanlade ya fitar a ranar Lahadi, ya ce maharan sun yi awon gaba da Lawal ne tare da tserewa da babur ɗinsa. Ayanlade ya ƙara da cewa wanda aka yi garkuwa da shi ɗin ya kuma samu rauni a kansa yayin harin. Ya bayyana cewa an garzaya da shi zuwa babban asibitin garin Oyo inda a halin yanzu yake samun kulawa. Sanarwar ta ce rundunar ta samu rahoton faruwar lamarin ne a ranar 24 ga watan Janairun nan, bayan da ta samu kira daga wata mata mai suna Alimot cewa wasu 'yan bindiga sun shiga gidan ɗan uwanta tare da yin garkuwa da shi. Rundunar ta ce hakan ya sanya ta ɗauki matakin gaggawa zuwa yankin da lamarin ya faru tare da bin sahun 'yan ta'addan, inda aka samu nasarar kuɓutar da wanda ake zargi wato wanda aka sace. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai Amina Abdulrahman Hassan da taimakawa wajen ganin labaran ya zo gare ku. Ni Khadija Ahmad tare da na karanto nake cewa ku kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.